Okay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na A Faro Daga Tushe, shirin da muka fara kusan shekara ɗaya da rabi da suka wuce, shiri da ya ɗauko karantar da mutane ƙananan ƙananan littattafai wa'anda mafi yawa ba a cika kula da su ba in ba an je makaranta a yi karatunsu ba. Kuma muka ce wannan shirin mun fara shi ne a kafofin sada zumunta na social media domin mutane ya kasance sun samu fa'idar sanin wa'annan littattafan wanda su ne tushen karatu a ƙasar Hausa. A wannan shirin na A Faro Daga Tushe mun yi karatun Alƙur'ani, muka karanta Fatiha, muka karanta Suratun Nas har zuwa Suratul A'la har sau biyu. A wannan shirin mun karanta Usulu Thalatha na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A wannan shirin mun karanta Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. A wannan shirin mun karanta Arba'una Hadith na Imam Nawawi. A wannan shirin mun ɗauko karatun Ahalari, kuma muna cikin yi, kuma saboda wasu uzura 'yan watanni da suka wuce sai muka dakatar. Yanzu kuma bayan wasu 'yan uzura sun kau, muka ga ya kamata mu dawo da wannan shirin a ci gaba. Wannan shiri ne wanda Allah ya samu albarka. Mutane da yawa sun yi ta magana irin fa'idar da suka samu a wannan shiri. Bancin Rayuwa Mai Daɗi, ban yi wani shiri da mutane suka yi ta yawan magana a kan shi ba da cewa sun samu fa'ida a kan shi kamar wannan shirin na A Faro Daga Tushe. Waya Allah saboda wa'annan littattafan da Allah ya wa albarka, wayanda duk su ne tushe: Kitabu Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, Arba'una Hadith na Imam Nawawi, littafin Ahalari, Alqur'ani. Littafai ne wayanda aka sani, ake so, kuma suke da fa'ida. Allah ya samu su albarka da karbuwa, musamman wannan littafan in ka cire shi littafin Allah wanda ke shi shakundum ne, kowa ya sani. To wa'annan littafan ƙananan littafai ne wayanda Allah ya samu albarka, ake karatun su, ake samun fa'ida. Muna cikin littafin Ahalari ko da muka tsaya bayan mun yi tauhidi da yake asali, sannan mun yi Arba'una Hadith domin akhlaq. A cikin littafin Ahalari mun yi karatu 13. Ciki mun karanta huduban mai littafi ta muqaddima ta wayajibu wa harumu, mun karanta wa'annan. Sannan mun yi magana kan ɗahara, mun yi magana kan nau'ukan ɗahara, na misali idan najasa ta samu abu da kuma ya za a yi da najasa an ganta ga tufafi ko an ganta a bagiren sallah. Mun yi magana game da farillan alwala, mun yi magana ga sunnonin alwala, mustahabban alwala, mun yi karatu game da taimama da abin da ke walwale taimama, mun yi abin da ke walwale alwala, mun yi karatu akan haila da nifasi, mun yi karatu akan taimama, mun yi karatu akan lokutan sallah da sharuɗan sallah da farillan sallah da sunnonin sallah da mustahabban sallah. Mun yi karatu akan abubuwa yadda ake sallah, mai uzuri a tsaye, in baya iya yi a tsaye ya zai yi, har mun karanta waɗannan halayen guda bakwai. Watan a Ahalari ma karatu 13 muka yi. Kusan mun yi kowane babi na Ahalari, saura babi ɗaya shine na ƙarshe, shine babu sahawi, babi mai magana game da rafkanuwa. Yau nan za mu tashi, kuma shine babi cikin babuka mafi amfani a cikin wannan littafin. Littafin Ahalari littafi ne Akhdari wanda Allah ya samu albarka, wanda mutane suka fahimce shi. Abinda ake ce mai a ƙasar Hausa Ahalari rariya matatar sallah, wata abun wanda ke buƙata na sallah a matsayinka na ƙarami mai tasowa, to suna cikin wannan littafin. Kuma za mu gani a babu sujudu sahwi da za mu karanta. Za mu yi karatu ba ɗaya ba, ba biyu ba a cikin wannan sujudu sahwi, sai mu ji irin yadda malam ya fayyace abubuwan da suka shafi idan sallarka ta ɓaci, sallarka ta lalace. Abin da ake ce masu sujudu sahwi da za mu tashi, babu magana kamar da sujudar rafkanuwa, wata ni'ima ce da Allah ya wa wannan al'umma. Idan ka je za ka yi sallah, za ka bauta ma Allah, shedan ba zai bakka ba. Shedan zai shigo, shedan zai kawo maka naƙasu, zai kawo maka waswasi, zai kawo maka mantuwa da niyya ya lalata maka sallah, sai a ce sallah ta ɓaci. To sai Allah ya yi muna rahama, sai ya sa akwai sujudu sahwi. Akwai sujudu sahwi, akwai rafkanuwa. In ka yi kuskure sallar ka bata ɓaci ba, ga yadda za ka yi ka gyara. In ka yi kaza ka shiga cikin rudani, ya za ka yi ka gyara?
To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna bayanin sujudu sahwi yadda za mu yi mu gyara. Asalin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujudu sahwi, shi ma ya yi sallah, shi ma sai irin wannan ya kama shi, ko ya ƙara ga yadda ake yi, ko ya rage ga yadda ake yi, ko ya yi kokonto ga yadda ake yi, sai ya gyara. Don me? Domin ya kasance sunna ga al'umma tai. Mu idan muka samu matsala sai ya kasance ga yadda za mu gyara abubuwa da yawa. Allah yana so kusan mu annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wasu ba don shi kan shi ba, domin shi kuduwa ne, abin koyi ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakika ya kasance abin koyi mai kyawu gare ku cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka hadisi ya zo wanda bai inganta ba, annabi ce ni ba na mantuwa, ana mantar da ni ne domin in shar'anta muku. Ibn Qayyim ya yi amfani da wannan hadisin cikin Zadul Ma'ad domin ya nuna cewa sujudu sahwi an annabi ya yi ta ne domin ya nuna muna in ta kama mu ga yadda za mu yi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sujudu sahwi sujuda biyu ce ake yi, wata ran kafin sallami sallah, wata ran bayan sallami sallah, domin a gyara naƙasun da sallah ta sama. Sannan sujudu sahwi kamar wani cikin wani ta cikin babin fiqihu ta samu sabanin malamai wajen fahimta. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sujudu sahwi ga kaza, yayi ga kaza, yayi ga kaza, to inda ba nan yayi fa kaga dole za a samu sujudu sahwi. Misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam a rayuwa ta gaba ɗaya hali guda biyar ne ya taɓa yin sujudu sahwi a kansu. Wata an rawaito so biyar aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujudu sahwi. To amma kuma da ni da kai zai yi mu yi a bakwai, zai yi takwas, zai yi 10, ya za mu yi da sauran? Daga wayancan biyar in ne malamai ke ɗaukuwa. Misali guda biyar muka ce. Na farkon su akwai hadisi nan mafi shahara wanda yana Bukhari da Muslim, kai na kutubu sitta da Imam Ahmad, irin shi Ibn Hajar ke cewa rahul jama'a cikin Bulugul Maram, wanda yake hadisi na cikin kutubu sitta da Musnad Imam Ahmad, hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ɗaya daga cikin sallah, ko azhar ko la'asar, ya yi raka'a biyu ya sallame, ya fita wajen masallaci ya zauna, sai da wani mutum mai tsawo a hannun shi, Zulyadaini, ya je ya same shi ya gaya mai, ya Rasulullah, an gama sallah, an rage sallah ne ko mantawa kai? Ya ce ba a rage ba, ban manta ba. Aka yi muhawara da shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga baya Annabi ya tambaye jama'a, gaskiya ne asadaka Zulyadaini, ya faɗi gaskiya? Suka ce eh, ya faɗi gaskiya ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya koma raka'a biyu, bayan ya gama sai ya yi ba'adiyya, bayan ya gama sai ya yi ba'adiyya. Kaga hali na farko kenan. Kaga wannan ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sujudu sahwi a nan, wato wanda yake sallar azhar ko sallar la'asar raka'a biyu sai ya sallame, ko sallar magariba ko sallar isha'i, in ya tashi ya kawo saura yayi ba'adiyya, sai a ce to wannan ya wuce a ce ko a mazhabin Malikiya ne ko a Shafi'iya ne, wannan haka Annabi yayi. Shi ma ya taɓa raka'a biyu ya sallame, bayan raka'a biyu ya sallame ya kawo saura kuma yayi sujuda ba'adiyya. Haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi Abdullahi bin Buhaina ya ce wata ran Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallar azhar da ya raka'a biyu, maimakon ya zauna zaman da ake na tahiyya bayan raka'a biyu sai ya tashi, bayan ya gama sallah sai ya yi sujuda qabliya. Kaga can ya yi ƙari, ya ƙara sallama inda babu ta, sai ya yi mai, sai ya ba'adiyya. Nan kuma ya yi ragi, ya rage zaman tahiya da tahiya, sai Annabi ya yi mai, sai Annabi ya yi qabliya. To akwai wani hadisi na Imran bin Hussein, shi kuma da ke cikin Sahih Muslim, ya ce Annabi wasan ya yi sallar la'asar raka'a uku, sai ya tashi ya shiga gida, sai wani mutum ya bi shi ya gaya mai, ya Rasulullahi, a sallah an rage ta ne, kuma dai da aka yi hadisin Zulyadaini. Sai Annabi ya dawo ya ƙara raka'a guda, ya cike raka'a huɗu, sannan Annabi ya yi sujudar ba'adiyya. Kaga hali nawa kenan? Hali uku. Akwai hali huɗu, hadisin Mugira bin Shu'ba, Allah ya yarda da shi, wanda yana cikin Sunan Abi Dawuda, yana cikin Sunan Tirmidhi, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Shi kuma irin hadisi Abdullah bin Buhaina ne, ya ce wata Mugira bin Shu'ba yana sallah da mutane, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, yana sallah da mutane, da ya raka'a biyu maimakon ya zamna sai ya tashi, kamar da Annabi yayi a wancan halin na biyu. Da ya tashi sai jama'a suka bi shi, suka yi musu bayan lahi, ya yi musu ishara su tashi. Bayan an gama sai shi kuma ya yi ba'adiyya, sai ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka. Idan kissan mabambanta ce da wannan da wancan, wannan yana nuna akwai wani waje ɗaya da ya kama watan Annabi ya yi ƙabliya, watan Annabi ya yi ba'adiyya. Zan zo ga wannan ishu ɗin don shi na tashi. Hadisi Abdullahi bin Buhaina yana cikin Bukhari, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo yana sallar azhar da ya raka'a biyu, maimakon ya zamna zaman tafiya sai ya miƙe tsaye. Da ya miƙe tsaye bayan ya gama sallah sai ya yi sujuda ƙabliya.
Kaga ya rage zaman tahiya da tahiya, yayi qabliya. Sai aka samu Mugira bin Shu'ba, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin na Abu Dawud, hadisin na inda Tirmidhi, hadisin na inda Imam Ahmad, shi ma yayi haka nan daidai yadda annabi yayi. Da ya gama shi sai ba'adiya, da ya ba'adiya sai ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yayi yadda na yi. Kaga su biyu kenan, qadiya ɗaya wani lokaci annabi ya yi mata qabliya, wani lokaci annabi ya yi mata ba'adiya. Sai qadiya ta biyar da aka ruwaito hadisi Abdullah bin Mas'ud cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wata yayi sallar la'asar raka'a biyar, shi ma da ya dawo sai ya yi ba'adiya. Sallar la'asar raka'a biyar sai ya yi mata ba'adiya. Wa'annan su kaɗai ne wuraren da annabi ya yi sujudu sahwi, babu na ƙarin su. Annabi sassa ya yi sujudu sahwi a wa'annan wajajen guda biyar. Don haka sai malamai suka yi saɓani, idan wani rafkanuwa ya kama ka cikin sallah ba cikin wa'annan baya za a yi? Zahiriya suka ce ba a yi sai wannan. Su inda zahiriya, in dai ba wannan ya kama ka ba to ba a sujudu sahwi cikin sallah. Ko dai ka raka'a biyu ka sallame ga raka'ar da ke tafi biyu, to wannan za a ce kai qabliya ko ka ce kai ba'adiya. Saboda qabliya, saboda hadisin kai raka'a biyu ka sallame, to za ka yi ba'adiya saboda wancan hadisin na Abu Huraira. Ko kuma sallah mai raka'a fiye da biyu, kai raka'a biyu maimakon ka zauna ka tashi tsaye, to za ka yi qabliya ko ba'adiya. Saboda qabliya saboda hadisin Abdullah bin Buhaina, ba'adiya saboda hadisin Mugira bin Shu'ba. Ko kai sallah ka ƙara raka'a ɗaya, ita kuma za ka yi mata ba'adiyya saboda hadisin Abdullah bin Mas'ud. Ko ka yi sallah ka rage raka'a ɗaya, ita kuma za ka yi mata qabliya saboda hadisin Imran bin Hussein. Su inda zahiriya nan kaɗai ake qabliya da ba'adiyya. Yanzu kai mai a faro daga tushe wanda yake bigina kake, kakka damu da ko ka fahimci wannan dogon bayani. Abin da nake yi ne domin a san cewa sujudu sahawi akwai sabanin malamai a cikin ijtihadi ne. Don haka su inda zahiriya ba a ma sujudu sahawi sai inda ta kama annabi yayi. Inda Hanafiya, Abu Hanifa, shi Abu Hanifa yana ganin duk ma in ta kama ka ba'adiyya ake yi, don ba da matsala ta kama ka gama sallar ka sannan sai ka zo ka yi ba'adiyya. Shi su kuma Shafi'iyya suna ganin duk in ta kama ka qabliya ake yi. Saboda me? Saboda abu ne cikin sallah, mu cikin sallah aka samu matsala, ya kamata a gyara ta kafin a sallame. Don haka inda masabar Shafi'iyya su ba su da ba'adiyya. Domin ka gane cewa akwai saɓani, akwai mutanen da ba su yarda da qabliya ba gaba ɗaya, su ne yan mazhaba Abu Hanifa, su babu qabliya inda suke, duk abin da ya kama ka cikin sallah ba'adiyya kake yi. Akwai su kuma inda ba su yarda da ba'adiyya ba gaba ɗaya, ba a ba'adiyya inda suke, su ne su mazhabar Shafi'iyya, su duk abin da ya kama ka na sallah sai dai ka yi qabliya. Akwai Imamu Ahmad. Imamu Ahmad ya ce sujudu sahwi ya fi kamata kasance da qabliya, amma tunda an samu annabi yayi ba'adiyya, a daidai wuraren da aka samu annabi yayi ba'adiyya a yi a nan, amma duk wani abu da ya kama ka ba nan ba qabliya za a yi, tunda dai cikin sallah matsala ta kama ka, kamar da Shafi'i ya ce cikin sallah matsala ta kama ka cikin sallah za ka yi. Mazhaban Malikiya suka ce a'a, tunda annabi wani lokaci yayi qabliya wani lokaci yayi ba'adiyya, to ko ga abubuwan da ke kama mu daga baya su ma akwai wa'anda za mu ce qabliya za mu ce ba'adiyya. Malikiya suka ce bari mu tsaya mu diba mu gani, yanzu na yi kusa dawa ga ahalarin mu. Suka ce za mu ga inda annabi yayi ba'adiyya to ƙari yayi, kamar wancan hadisin da muka ce na Abu Huraira cewa annabi yayi sallar da ake raka'a huɗu sai raka'a biyu sai sallame, sai aka tunatar da shi sai tashi ya kawo wasu raka'a biyu. Kun ga yayi ƙarin sallama. A sallar azhar in kai raka'a biyu ka gama tahiyya ba a sallama, tashi ake yi. To shi annabi sai ya sallame, da aka tuna mai sai ya tashi sai ya kawo raka'a biyu, kaga yayi ƙari na sallama sai yayi ba'adiyya. Suka ce mun ga annabi in ya rage qabliya yake, ga hadisin Abdullahi bin Buhaina, shi kuma ya raka'a biyu ya yi ragi, bai maimakon ya zamna ya tahiya sai ya tashi tsaye, da ya gama sai ya qabliya. Suka ce ga hadisi Abdullahi bin Mas'ud cewa annabi ya yi sallah raka'a biyar sai ya yi ba'adiyya. Suka ce ga hadisin Annabi sallallahu alaihi yayi raka'a uku, hadisin Imran bin Hussein, aka tuna mai ya sallame yayi ba'adiyya, da aka tuna mai ya dawo ya ƙara raka'a. Suka ce to mun lura inda annabi yayi ragi qabliya yake, inda annabi yayi ƙari ba'adiyya yake. Don haka suka mai sai ƙa'ida cewa duk wanda ya ƙara yayi ba'adiyya, wanda ya rage yayi qabliya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Allah ya mai rahama yana cewa mazhaban Malikiya ta fi zama kusa ga daidai a babin sujudu sahawi. Don haka wannan yin sujudu sahawi da za mu karanta a Ahalari, Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yana ganin mazhaban Malikiyan nan da za mu karanta shi yafi daidai a cikin mazhabobi a wannan babin na sujudu sahawi. Don haka kai mai a faro daga tushe ka fita batun duk wancan, wasu sun ce qabliya ɗaya aka yi, wasu sun ce ba'adiyya ɗaya ake, inda ɗaya zai maka fa'ida Radda qabliya ta kama ka kan manta kai ba'adiya. Wata yanzu ina sai a kira waya, malam kaza kaza muka yi, liman din mu maimakon ya qabli ma na taɓa biyan liman wanda a mazhaban Malikiya ya kamata ya qabliya sai ya ba'adiya. Tun nan wasu masu kama ya aka yi haka ya haka kan ce ku ƙyale, babu matsala. Misali akwai masu ganin ma qabliya ake, akwai masu ganin ba'adiya ake. Sannan ga annabi ta kama shi waje ɗaya, ya wata yayi qabliya, wata yayi ba'adiya. To amma kai mai a faro daga tushe, wannan abin na cikin Ahalari yana da matukan muhimmanci, ya fi kusa ga daidai akan wasu ijtihadi. Kamar da Ibn Taymiyyah ya ce mazhaban Malikiya a sujudu sahwi ta fi kusa ga daidai akan sauran mazhabobi. Don haka yau za mu yi karatu a cikin babu sujudi sahwi, sai mu ji a Malikiya waɗanne abu ne in sun kama ake qabliya, waɗanne abu ne in sun kama ake ba'adiyya. A ƙasar Hausa a da ana gane wanda a ɗalibi da wanda ba ɗalibi ba da fahimtar yaushe ake kabliya, yaushe ake ba'adiyya. Yana cikin tambayoyin da ake lokacin da za a zaɓa ta liman, sai an je an yi interview gidan sarkin musulmi. Da muka je gidan sarkin musulmi interview, cikin na aka yi min tambaya cikin kabliya in ta kama ya zaka yi, saboda ba zai asa ka liman ba. Bayan ka gama sallah ka sallah ya ce liman kabliya ta kama, ka ce ina take, subhanallah, ina take, ga riga ta laƙewa ko ga tufafi, kamar da ake faɗi wasu suna yi. Don haka kafin a sa ka liman ka iya limanci a ƙasar Hausa, a ƙasar mai alfarma sarkin musulmi, abin da aka gada yau da gobe, sai ka je ai maka tambayar wannan babin. In baka iya wannan babin ba, to baka cancanta limanci ba. Domin in ka yi raka'a biyu da mutane, maimakon ka zamna tahiya sai ka mance ka tashi, in ka gama sallah mi za ka yi? Ban sani ba, to akwai matsala, baka cancanci limanci ba. Idan ka yi raka'a uku ka mance ka sallame, aka ce raka'a uku kai ba huɗu ba, ya za ka gyara? Baka sani ba, to baka cancanci limanci ba. Don haka wannan babu yana da matukan muhimmanci, sai mu tsaya mu bi da kyau. Kuma fa'idar wannan karatun da muke yana nan a intanet, yana nan a wannan page na Facebook. Don haka ka karanta, yana nan, wasu na sa shi a YouTube, yana nan a YouTube, yana nan a kaza, ka karanta shi. Na san akwai wata makaranta da suka kira ni, sun ce makaranta ce, institute ce, sun mai da wannan karatun mu namu na Ahalari a matsayin muƙarrar, a matsayin ɗaya daga cikin syllabus ɗinsu, domin a bi shi ɗaya, a bi shi ɗaya bayan ɗaya. Don haka gwargwado muna karatu ne na a faro daga tushe. Don haka duk wannan muƙaddimar da muka yi domin ta nuna maka cewa babin sujudu sahwi ijtihadi ne. Yanzu mun gaya maka wajaje biyar tak da annabi ya yi sujudu sahwi. Sannan mun gaya maka cikin magabata akwai wanda suka tafi akan cewa wannan ɗai ake wa sujudu sahwi. Sannan mun gaya maka cikin magabata akwai wanda suka tafi qabliya kawai ake ba a ba'adiyya. Cikin magabata akwai wanda suka tafi ba'adiyya kawai ake yi ba a qabliya. Cikin magabata akwai wanda suka tafi cewa inda annabi ya yi qabli ba'adiyya ɗai ake ba'adiyya, sauran wurare duk sahawin da ta kama ka za ka yi qabliya ne. Su kuma Malikiya sun rarrabe, su ce akwai lokacin da ake qabliya, akwai lokacin da ake ba'adiyya. Amma mazhabar Ibn Abdul Bari a babin sujud sahwi ta fi ƙarfi bisa ga ta mai Ahalari. Zan zo waje wani wurin gaya muku inda ga riwayar da Ibn Abdul Bari ya yi daga Imam Malik, shi ko mai Ahalari ga abin da ya faɗi. Irin nan Ibn Abdul Bari ya fi zama umda a Malikiya akan mai Ahalari. In mun zo wajen zan fayyace muku. Don haka yanzu za mu fara wannan. Don haka kai mai a faro daga tushe, mai biyan mu daki daki, mai yanzu yake buƙatar ya san wai da mi da mi ne ake yi ayi qabliya, wai da mi da mi ne ake yi ayi ba'adiyya. To yanzu ga su za mu karanta a cikin littafin Ahalari. Malam ya ce babun fi sahawi, babi mai magana game da rafkanuwa a sallah, wanda ya samu mantuwa ya mance raka'a nawa yayi, wanda ya ƙara raka'a ɗaya, wanda ya ƙara sujuda, wanda ya rage sujuda, wanda ya bayyana inda ake asirtawa, wanda ya asirta inda ake bayyanawa. Malam ya ce wa sujudu sahwi fi salati sunnatun. Sujudu sahwi a cikin sallah, sujuda biyu da ake yi na qabliya ko ba'diya cikin sallah sunna ne. Falin nuqsani sajdatani qabla salami. In mutum yayi rage cikin sallah zai yi sajada biyu kafin ya sallame, su ake ce maqabliya, sajadatani qabla salami. Don haka yanzu ka riƙe kai mai biyan mu a faru daga tushe, wanda ya rage wani abu cikin sallah amma ba komai ba, akwai abin da an rage shi qabliya ko ba'diya ba ta yi sai an kawo shi. Wanda ya rage raka'a, da zumunci annabi ya rage raka'a biyu sai da ya kawo su. Akwai wanda ya bar sujuda sai an kawo ta. Akwai wani abu da in kan mance shi yana ɗauka. Akwai wani abu da in ka bar shi ɗan ƙarami ne da bai isa kai mai qabliya ba, ko bai isa kai mai qabliya ko kai mai ba'diya, saboda mustahabbi ne. Mun karanto baya duk abin da mai ahla ya ce mustahabbin sallah ne, in ka bar shi ba sai kai qabliya ko kai ba'diya ba. Amma wanda yake sunna ce, in ka batta sai kai qabliya, in ka batta sai kai qabliya, in ka ƙara sai kai ba'diya. Za mu jiya. Don haka ya ce wasu judu sahwi fi salati sunnatun. Wannan hukunci na farko da za mu ɗauka kenan. Sujudar rafkanuwa a cikin sallah sunna ce. Falin nuqsani sajdatani qabla salam. Wanda ya rage ko ya tabbatar ma rage sujuda biyu kafin sallama, su ake ce ma qabliya.
Sujuda biyu kafin sallama in ragi kai cikin sallarka. Ragi, mun ba da misalin ragi cikin hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu da ya ta azhar, maimakon ya zamna ya tahiya da zaman tafiya sai ya miƙe. Kaga ya rage abubuwa guda biyu. Yanzu an yi sallar azhar ba ta da zaman tsakiya, ba ta da tahiyar tsakiya, kaga ragewa aka yi, sai annabi yayi mai, sai annabi yayi qabliya. Shine mai ahlar ya ce falin nuqsani, ga ragi ya tabbatar ma ragi, wanda ya rage sajadatani qabla salami, zai sajada guda biyu kafin ya sallame. Ba'da tamami tashahudaini, ba amma sai ya gama tahiya. Bayan yayi tahiya ya gama, sannan sai yayi raka'a, yayi sujuda biyu. Wa yazidu ba'dahu ma tashahudan akhara, zai ƙara wata tahiya bayan waccan da yayi. Don haka inda malikiya in ka zo kana sallah, kamar yadda mai ahlari yake muna bayani, in ka zo ka yi sujuda qabliya, in ka zo ka yi gama sallah qabliya ta kama ka, sai ka gama tahiya, ka ka sallame sai ka koma sujuda biyu, in ka dago sai ka koma wata tahiya. Wannan matsala ce mai saɓani tsakanin malamai, wa riwayar bata inganta ba ta hadisi. An tambaye daga Ibn Sirin aka ruwaito, ina tsammanin Ash'as Sulaiman bin Ash'ath shi ya ruwaito cewa, ya ruwaito wannan ƙarin yana cikin Sunan Tirmizi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tahiya ga sujudu sahwi. Daga Ibn Sirin ya ruwaito, da aka tambaye Ibn Sirin aka ce haka ne ana sujudu, ana tahiya ga sujudu sahwi, sai ce lam asma fi tashahhudi shay'an wa tashahhudu ahabbu ilayya. Sai ce ni kan ban ruwaito komai ba. Ibn Sirin shi ruwaito wancan hadisin na Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raka'a biyu maimakon ya sallame sai ya zo ya ba'diya. Shi ya ruwaito hadisin Imran bin Hussein, amma da aka tambaye sai ce shi bai taba jin ba duk abin da yake rubuta na qabliya da ba'diya, bai taba jin inda aka ce Annabi yawa qabliya ko ba'diya tahiya ba. Sai shi ya ce amma ni kai an tambayi ra'ayina zan ce ayi tahiya yafi. Wato shi Ibn Sirin tabi'i ne, yana ganin yin tahiya yana da kyawu ga sallah ga qabliya ko ba'diya. Wannan shine mazhaban malikiya. Akwai masu cewa tunda bai inganta ba ba a yi, ba iskali ba ne wanda ya yi da wanda bai yi ba. Akwai hadisan da in haɗa suna ƙarfin Hassan, kamar yadda Ibn Hajar ya ce game da tahiya. In wanda ya tahiya bai da iskali, a malikiya ana tahiya. Wanda bai tahiya ba, akwai malaman da ke ganin ba sai an yi tahiya ba. Amma da kai yanzu a matsayinka na mai farawa, a ahlari ya ce za a yi tahiya, don haka bar shi za a yi tahiya. Don haka kaga abin da mai ahlari yake cewa, ya ce sajadatani qabla salam falin nuqsani sajadatani qabla salami, wanda ya ragi zai sajada guda biyu kafin ya sallame, ba'da tamami tashahhudaini, bayan ya cika tahiyatai, ya cika tahiyatai guda biyu, ta farko da ta biyu duk yayi ya gama, zai ce assalamu alaikum sai ya raka'a biyu. Wa yazidu ba'dahu ma tashahhudan akhara, bayan yayi wa'annan sujuda guda biyu sai ya ƙara wata tahiya ta daban. Don haka in sallar azhar ce yayi tahiya uku, ka kiyaye. In sallar azhar ce yayi zama na farko yayi mata tahiya, yayi zama na biyu yayi mata tahiya, yayi zama na uku yayi mata tahiya. In ba abin da yasa yayi sujuda ba shine ya mance zaman tsakiya. Kaga ya mance zaman tsakiya, ta dawo dai sujuda, ta dawo dai sujuda, ta dawo dai tahiya guda biyu. Tayyib. Sai malam ya ce wa ziyadatu, wanda yayi ƙari sajadatani ba'da salami, shi kuma zai yi sajada biyu bayan ya sallame. Wannan shi ake ma ba'diyya. Zai sajada biyu bayan ya sallame in ƙari yayi. Mun karanto a can hadisin da annabi yayi ƙari yayi ba'diyya. Ya tashahhadu ba'dahuma, zai yi tahiya bayan su. Wa yusallimu, yayi sallama taslimatan ukhra, wata sallama. Kaga tunda ba'diyya sai ka sallame kake yi, ba'diyya sai an sallame ake yi, sai ayi wata sallama, sallama daban. Wa man naqasa wa zada, wanda yayi ragi cikin sallah yayi ƙari fa. Yanzu kaga mun ce wanda yayi ragi zai yi qabliya, zai yi sujada biyu kafin ya sallame. Wanda ya ƙari zai yi ba'adiyya, zai yi sajada biyu bayan ya sallame. To yanzu shi ƙari da ragi yayi duk cikin sallah. Sai malam ya ce sajada qabla salami, yayi sujuda qabliya. Muna jiya cikin tambayoyin da ake yi wa wani, ko ya zo neman aure ne ko wani abu ne, aka ce mai manna ƙasa wazada, sai aka ce ya faɗi wani abu da ya mance. Wannan manna ƙasa wazada ya cikin abin da ake wa mutane jarabawa a da a ƙasar Hausa, a gane kai kana zuwa makaranta ko baka zuwa makaranta. Ko sai a ce maka manna ƙasa wazada, in kana zuwa makaranta suka ce sajada qabla salami, wanda yayi ƙari yayi ragi yayi sujuda kafin sallama. Amma ko yanzu aka tambaye ka manna ƙasa wazada baka sani ba, don Allah ya an je ba da sallah aka ce wani shiga gaba, don Allah ka shiga gaba, wallahi baka iya ba da, baka cincinta ka ba da sallah ba. In ta lalace Baka san yadda aka gyara ba, akwai matsala. Ko mota kake tuƙi fa, in baka da kaza, baka da kaza a ka'idar Road safety, ba za a bari ka tuka ba, kai saka zama direba ba sai kana driver's license, sai motar ka tana da kaza, akwai spare tire, akwai fire extinguisher, akwai kaza kaza kaza. In babu su baka cancanta ba. In hadari ya tashi gaba, kana iya tuka mota daga Sokoto har Lagos bayan hadarin komai, baka buƙaci fire extinguisher ba, baka buƙaci spare tire ba, baka buƙaci. Amma yanzu a kaddara kana tukin mota daga Sokoto zuwa Lagos, sai da ka kai ka cikin dajin nan na Niger, kana cikin tafiya, sai da ka kai dajin nan na Ibadan, babu mota gaba, babu mota baya, taya ka ta fashe, babu spare taya, za ka yi? Lokacin za ka gane muhimmancin spare taya. Haka kabliya da ba'diya suke. Sai da duk ana sa ka kai sallah kawai raka'a biyu kawai ka sallame kawai, babu matsala. Amma ran da ka kwafsa, to wannan za a gane cewa fa akwai matsala fa, wallahi babu spare taya, baka ɗauki spare taya ba. Me spare taya? Me driver's license? Me duk abin da ake buƙata ga mai driver ya kasance da shi shine sujudu sahwi ga mai sallah. Don haka in baka da sujudu sahwi, kakkai ka ya cewa da shi a bismillah, kai dai shiga, kai dai shiga. Ka zo in kakka shiga kai raka'a biyu ka samu matsala, ka sallame, ashe ba raka'a kai ka zala uku, ka rasa mi zaka yi, asirin ka ya tono ga jama'a. To amma yanzu ga abin da zai rufa maka asiri, ga karatu, ga yadda ya kamata a yi. Asirin ka ya turo ga jama'a, kuma inda Allah maka yi kuskure don baka yi daidai ba. Zaka ba mata jama'a ake ba, tsakaninka da Allah ake yi, baka gyara ba, baka yi daidai ba. Don haka yanzu mun ji abin da mai Ahalari ya ce muna, wannan ma shi ɗaya muka tsaya, karatu ne mai tsawo amma za mu ƙara. To yanzu mallam zai gaya mana abin da zaka kabliya. Yanzu kaga formula ya ba mu, general ya ba mu, kawai principle, ka'ida ya aza muna. Yace wasu sujudu sahwi fi salati sunnatun, na farko kenan. Don haka in wani ya tambaye ka me hukuncin sujudu sahwi da ake cikin sallah, suka ce sunna ne. Kafin in karanta Ahalari, na gaya muku wajaje guda biyar inda annabi ya yi: hadisin Abu Huraira, hadisin Imran bin Hussein, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Abdullahi bin Buhaina, hadisin Mugira bin Shu'ba. Saka annabi ya yi ta, don haka sunna ce. Don haka sunna ce domin mu yi. Don haka mai Ahalar ya ce sunna ce, abu na hukunci na farko kenan. Sai ya ce mana falin nuqsani sajadatani qabla salami, wanda ya rage zai sajuda biyu qabla salami, qabliya zai yi. Don haka yanzu kai da ka saurari wannan karatun zuwa nan, da baka taba sanin qabliya da ba'diya ba, an ce wai do Allah yaushe ake qabliya, sai a ce in kai ya rage ake qabliya kawai, shikenan ka gama. Ka ce duk wanda ya rage cikin sallah ta rage wani abu, kamar wanda ya rage zaman tahiya da ko tahiya ko wani abu ya rage sunna, zai yi qabliya. To sai malam ya ci gaba da ce muna kuma za a yi tahiya bayan su inda Malikiya. Sai ce wa ziyadatu sajdatani ba'da salami, wanda yayi ƙari shi kuma zai yi sajada biyu ba'diya. Shikenan yanzu kana da ilmin yaushe ake qabliya, yaushe ake ba'diya jumlatan. Amma ka san wace matsala ce take kawo ayi qabliya, ka ce ragi. Wace matsala ce take kawo ayi ba'diya, ka ce ƙari cikin sallah. To sai a yi maka irin jaraba, babbar jaraba da ake ƙasar Hausa a gane mutum na zuwa makaranta. Sai a ce mai wa man naqasa wa zada, wanda ya rage ya ƙare, sai ka ce sajada qabla salami, yayi sujuda qabliya. Ba wai ƙasar Hausa ba ɗaya a yi ma mutum jarabawa ya sani ko bai sani ba. Ko shirin da aka yi na mudali'an musulunci a gidan rediyo sadda ana yi, ana haka kawai, sai a ce makaranta kaza, tambaya ta kaza, sai a ce man na ƙasa wa zada, to ce sajada ba'da salami, kaza qabla salami, ya ce maki biyu, sajada ba'da salami ma fi sajada ba'da salami, man na ƙasa wa zada sajada qabla salami. Kaga wannan duk ka'idodi ya kare mana. In muka tsaya nan a karatu, abin da muka fahimta shine sujudu sahwi sunna ce. In an yi ƙari ana ba'adiyya, in an yi ragi ana ƙabliya. In aka yi ƙari da ragi lokaci ɗaya za a yi ƙabliya ake yi, an yi ragi da ƙari lokaci ɗaya. Kamar ya ake ragi da ƙari inda Malikiya cikin ragi, kamar misali ka zo a sallar ragi da ƙari, sauraranni, ka zo a sallar isha'i sai kai karatun raka'a ta farko a sarce, ka yi ragi. Kamata ya yi ka za mu zo mu karanta, za mu ji in ka yi haka nan. Misali sallar isha'i ka kabbarta, sai kai wani tunaninka na duniya ya yi ma yawa, ka kai CV ka yanzu ba a kira ka ba, first batch ya hito da NYSC babu sunanka ciki, an yi JAMB ka ci 129, sauran ka guda, kana tunanin cewa ya za a bari ka tafi. Wani abin ka yayi ma yawa, an ce ka kawo lehe, ka ce an ce ka izo ka hito, ake cewa ka hito, ka kai waje kake, ko an ce ka hito ba ta yi maka. Matarka an ce EDD ta ran kaza, babu wani kana ka kabbarta sallar isha'i, kana can kana tunanin ya za a yi a samu kaza, kawai sai ka ji ka yi sujuda, ashe baka ce kala ba, ashe gaba ɗaya su karatunka a sace ka yi. Ka ganin ka yi me, ka yi ragi, tunda dai bayyanawa ya fi. To da ka taso raka'a ta uku kuma har yanzu kana cikin rudun, kawai sai ka fara karatu alhamdulillahi rabbil alamin, ka fara karatu waje, Sai ka yi Fatiha, ka yi sura, kaga ka ƙara nan, can ka rage ka ƙara. To in ka zo me za ka yi? Sai ka ce to na san wanda ya yi ragi ƙabliya zai yi, ni kuma na yi ragi, maimakon yi karatu bayyane na yi karatu a sirce. Na san wanda ya yi ƙari ba ajiya zai yi, yanzu kuma nan na yi ƙari, ya zan yi? Sai mai Ahlar ya ce man na ƙasa wa zada sajada qabla salami, duk an haɗe masu sun koma qabliya. Ɗayyib. Tun za mu shiga cikin details cewa wanda ya kaza ga abin da ƙari, ga abin da an rage. Mala ya ce man nasiya sujuda man wa man ake wan nasiya sujudal qabli hatta sallama sajada in kana qariban. Wanda ya manci sujudar qabliya, wanda ya manci sujudar qabliya har ya sallame yayi ba'diya. Ibnu Abdul Bari cikin At-Tamhid yana cewa Imamu Malik bai da matsala ko shi wajen in kan manci qabliya kai ba'diya, ko in ba'diya ta kama kai sujida kai qabliya, shi ma bai da. Mai Ahlari ya fi shaddadawa a wannan babin kamar yadda za mu ji nan gaba. Amma dai a nan ma cewa yayi wa man nasiya sujudal qabli, duk wanda ya manci sujudar qabliya ta kama shi, ya sujudar qabliya za ta kama ka kamance. Misali kana sallah sai kai da sallah a magriba, ka taso raka'a ta biyu, maimakon ka zamna zaman tahiya kawai sai ka tashi. Da ka tashi sai ka kawo ta uku sai ka zamna. To kamata ka kare ragi ni ka rage zaman tahiya da tahiya. Kamata in ka zamna kayan ka sallame sai ka yi sujuda guda biyu, Allahu akbar Allahu akbar, ka ɗauko. To sai da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka tuno a qabliya fa ta kama ka, ko sai wani mamu ya ce to ai qabliya ta kama ka. To shine mai Ahlar ya ce babu matsala, kawai sai kai ba'adiya ta isan ma. Wata da qabliya da ba'adiya ya da ƙauna ne, duk wanda ka yi guda ta mance baka ka yi guda babu matsala. Duk ina wannan ne domin a faro daga tushe ne, domin ka gane yan tawaye ne. Don haka in qabliya, in ji mai Ahlar ya ce man nasiya sujudal qabli, duk wanda ya mance sujudal qabli hatta sallama har ya sallame, sajada sai yayi sujuda ce ta ba'diya in kana qariban, in kusa ne. Wa in qala, in kuma ya daɗe, aw kharaja min al masjidi, ko kuma ya fita cikin masallaci, har ka gama an daɗe ka yi wayoyinka ka yi chatting ɗinka baka yi ta masallaci ba, sai ka tuno a kabliya ta kama ka, ko kuma ka yi ta masallaci ka kai gida sai ka tuna a kabliya ta kama ka ɗazu. Batalar sujudu, to sujudu ta lalace. Wa tabdulu salatu, ita ma sallah ta lalace ma'ahu tare da ɓacewar sujuda, in kana ala thalasi sunanin aw akthar, in sunnoni uku ne ko mafi yawa kabbari. Yanzu misali mutum ya shigo ya inda ya kamata ya asarta, inda Malikiya ya bayyana, kamar yadda muka faɗi misalin ɗazu, ka zo sallar isha'i raka'a ta farko sai kai karatu a asirce, ka rage sunna ɗaya. Ka tashi raka'a ta uku sai ka yi bayyane, ka ƙara sunna biyu. Da ka zo raka'a ta biyu maimakon ka zauna ba ka zauna ba, ka tashi ka bar tahiya da zaman tahiya, sunna huɗu ka bari. Maimakon ka zo ka yi ƙabliya, tunda ka yi na ƙasa waza da duk in an haɗe waɗannan na ƙasa waza da ne, ƙabliya ta kama ka, sai kan mance baka yi ba, aka sallame kan mance baka yi ba, har ka je gida ka zauna kana ci abinci sai ka tuno sallar ka kaza, ko wani ya kira ka, inda mai Ahlar ya ce sallar ka ta ɓaci saboda sun kai sunnoni uku ka bari. Inda dai guda ce, inda dai kawai inda ake bayyanawa ka asarta, ko inda ake asartawa ka bayyana, ko zaman tahiya ka bari da tahiya. Amma in ta kai uku to sallah ta ɓaci. Wa illa in bata kai uku ba fala tabtul, sallar ka ba ta ɓaci. To ya za kai? Kauli mafi inganci sai ka yi ta lokacin. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana saɓanin ra'ayin haka. Shi yana ganin ƙabliya da ba'adiyya in ta kama ka ko bayan shekara ɗaya ne ka tuna kana yi. Saboda me Ibn Taymiyyah, me dalilin ka? Ya ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha hina yadhkuruha fala kafarata laha illa dhalika. Wanda yayi bacci daga sallah ko yammanci sallah yayi ta lokacin da ya tuna ta, bai da kafara sai ita. Yace idan sallah gaba ɗaya mai raka'a huɗu za a ce duk inda ka tuna ta kayi ta, to bale sujuda guda biyu min babu aula. Eh, in dai za a ce raka'a huɗu azhar, ka manci azhar shekaran jiya, yanzu ka tuna, a ce ka tashi ka yi azhar da raka'a ta huɗu, da ita azhar ana yi mata qabliya, ana iya mata ba'diya ita dai. To wanda ya mance sujuda biyu ɗai wanda yake sashe ne na raka'a ɗaya cikin sallah, to min babu aula shi ma zai iya. Don haka shi ya fi kauli mafi inganci shine, duk da muna tafiya da Ahlari kuma Ahlari daidai ne, amma in kan manci qabliya ko bayan shekara ɗaya ne kana yi, babu dalilin nan na cewa in kan manci qabliya in ya kauce sunna uku iya wai sallah ta ɓaci, babu wannan dalili.
Yaushe dai kana iya yi don ka bar sunna uku, sallan ma gaba ɗaya in dai mance ta kai, in dai mantuwa ne mance ta kai, kana iya maimaita ta kamar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce. Malam ya ce wa man nasiya sujudal ba'di, shi kuma wanda ya manci sujudal ba'diya, sajadahu walau ba'da amin, ita koda bayan shekara ɗaya ne yana iya yin ta. Kaga mai ahlar ya bambance haka dai a Malikiya tsakanin qabliya da ba'diya. Qabliya kai in kan mance ta, to in ya kai sujuda uku, in ya kai sunna uku ka bari kuma lokaci yayi tsawo, to sallar ka ta ɓaci. Amma ita ba'diya, saboda me? Ka san ko saboda me ya ce haka? Saboda ba'diya ba a yin ta saboda manci sunna, sai dai saboda ƙari kai. Duk wanda ya ba'diya yayi wani abu da sallah ce ta cika ƙarawa yayi. Misali, mu koma misalin mu na farko, ba'diya da Annabi yayi. Ai yayi sallah raka'a huɗu ne, bai rage komai cikin sallah ba, amma yayi ƙarin sallama ne. Don haka shi mai ahlar yana ganin in ƙari kai, to don shi ko bayan shekara ɗaya al'amari yana da sauƙi sosai. Ko bayan shekara ɗaya ne in ba'adiya ta kama ka, kana iya yin ba'adiyanka. Malam Yakubu, sauran minti nawa? Tayyib. Don haka mai ahlar yana ganin akwai bambanci nan tsakanin qabliya da ba'adiyya. Tayyib, ina tsammanin nan ya kamata mu koma mu maimaita, saboda kun san karatun mu a faro daga tushe ne. Muna son duk mai biyan mu yana da littafi ne ya ɗauka, muna karantawa, yana ji, yana fassarawa. Gobe zai iya fatawa da wani abu da a cikin ahalari in ta kama shi kafin fatawa, in ta kama shi, shi zai ba kai ne fatawa. In bata kama shi ba ta kama wani, zai iya gyara ma wani a masallacin ku. Liman yayi qabliya ta kama shi ko ba'diya ta kama shi, an sa wani wanda bai sani ba, kana iya yi. In ma qabliya ta kama shi ko ba'diya yammance, zaka iya tuna mai qabliyar nan da ba'diyar nan ba. Da yawa wallahi ba su sani ba. Kuma akwai haɗari fa, abin kunya ne fa, kana da account banki kaza kana da, amma baka san qabliya da ba'diya ba. Abin kunya ne fa sosai. Kana da digiri da kwalin digiri, baka san qabliya baka san ba'diya ba, sosai fa abin kunya fa. Sallar ka baka sani ba, in ta lalace ya za a yi? Wani yana da mota, yana da spare tire ma a mota ta, amma bai san qabliya bai san ba'diya ba. Spare tire sallah bai sani ba, amma ta mota ki Toyota yana da spare tire. Babban abin kunya ne fa. Wani yana da shago, wani shago biyu gare, guda qabliya guda ba'diya, amma bai san su ba, bai da su a sallah. So abin kunya ne sosai. Don haka wannan qabliya da ba'diya za mu yi ta bashi muhimmanci. Don haka yanzu zan koma maimaitawa. Kuma abin da nake so, in dai ka san baki, to ka ɗauki littafin ka na ahlari sai ka bi mu, ana yi kana dibawa. Alaƙalla dai ƙabliyan nan da ba'adiyan nan ya kasance ka san su. Don haka yanzu zan komawa. Mala ya ce babun fi sahawi, babu zai magana game da rafkanuwa a sallah, a sujudu sahawi ya ake yin ta. Sai ce wa sujudu sahawi fi salati, sallar sahawi, sallar rafkanuwa qabli da ba'adi, watan qabli da ba'adi in haɗe su su biyu sunan su sujudu sahawi. Sunan qabliya da ba'diya gaba ɗaya sujudu sahawi. Don haka in ka shigo cikin sujudu sahawi akwai qabliya akwai ba'diya. Karatun da mun kai yau, sannan sun kasu kashi uku. Akwai wanda ya yi ƙari ya yi ba'diya, wanda ya rage ya yi qabliya, wanda ya rage ragi da ƙari ya yi qabliya. Shi ma abu ne mai matuƙar muhimmanci ya kasance mun san wa'annan ƙa'idodin. Yana da matuƙar muhimmanci. In kamar ni gaya maka, in ka san baka san su ba, duk da aka iza ka gaba, kaka yadda ka shiga sallah, kaka yadda ka shiga. Na farko za ka yi ba daidai ba, ka lalata sallar mutane. Na biyu kuma asirinka zai toni sosai in ya kama in wani ya sa a kabliya ce, a ai ba adiya ce. Don haka nake so ita maimaitawa don dai mu fahimta. Mala ya ce wasu sujudu sahwi fi salati sunnatun. Hukunci na farko da an tambaye ka ko da kai kamata ka sani, wannan sujudu sahwi cikin sallah sunna ce. Falil nuqsani sajadatani qabla salami, wanda ya ragi ko ya tabbatar ma ragi sujuda biyu kafin a sallame. Don haka kafin a sallame ake yin qabliya kenan, qabliya kafin a sallame sujuda biyu ce ga wanda ya rage wani abu cikin sallah ta yi. Ba da tamamit tashahudaini, ba a yin su sai an cika tahiya, sai mutum ya yi tahiya gaba ɗaya ya gama sannan ya yi su. Wa yazidu ba'dahuma tashahudan akhara, bayan ya yi ƙabliya sai ya koma yin wata tahiya. Inda Malikiya mun yi bayani ɗazu, mun yi bayani saɓanin malamai da akwai, amma dai kai bigina mai farawa ka riƙe wannan kawai. Wa ziyadatu sajdatani, wanda ya ƙari zai yi sujuda biyu ba'da salami, bayan ya sallame. Wannan su muka ce ake ce ma me? Ake ce ma ba'diya. Ya tashahhadu ba'dahuma, wanda zai yi tashahhud, zai yi tahiya bayan su.
Wa yusallimu, ya sallame, taslimatan ukhra, sallama wata sallama. Don haka sallar da ake wa, wani ya tambaye ka sallar da ake wa sallama biyu, sai an sallame a koma sallamewa, an sallame an gama wannan sallama a ci gaba a koma sallamewa, sai ka ce ba'diya ce. In ka gama sallah ka raka aka guda huɗu ka ce assalamu alaikum, in sallama ɗaya kake assalamu alaikum, sallama ɗaya za mu zo ana fara daga gaba a yi dama a dawo haka, assalamu alaikum. In ka gama sai ka koma sujuda guda biyu, shi ake cewa ba'adiyya. In kai ta ya ka gama kuma koma assalamu alaikum. In kuma sallama biyu kake, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan ita fi inganci cikin sallamomi, ita kaɗai ce babu iskali, babu wani itirazi, kowace tana da shi. Akwai zaka iya assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum. Zaka iya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Amma dukkanin su akwai iskali da wani hadisin da'ifi ne. Imam Nawawi yana ganin wannan ta kashe bid'a ce. Imam Nawawi yana ganin assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi, yana ganin bid'a ne. Suna ganin cewa faɗuwa ne ta wa barakatun fa akwai ta fa faɗuwa ta yi a cikin wata nuskha ne, da haka wa barakatu yake na wa barakatu. Ala kulli halin ba magana sallama muke ba, muna magana cewa za a yi sallama biyu in ba adiya za a yi, shine mai ahlar ya ce. Sai ce wa man naqasa wa zada, wanda ya rage ya ƙara, sajada qabla salami, yayi sujuda qabliya. Don haka yanzu ina son masu bibiyan mu a Facebook, yanzu ga abin da ke so ku rubuta mai a comment, wai menene hukuncin sujudu sahawi? Farilla ce, sunna ce, mustahabbi ce, makaruhi ce ko haramun ce? Sallar rafkanuwa qabliya ko ba'diya cikin sallah haramun ce a yi ta, ko dole ne wajibi ne a yi ta, ko sunna ce a yi ta, ko mustahabbi ce ko makaruhi ce? Don haka ina so a rubuta min wannan, na ɗaya kenan. Na biyu, wai mi ake wa qabliya? Mi ake wa qabliya? Ƙari ake wa qabliya ko ragi ake wa qabliya? Mi ake wa ba'diya? Ƙari ake wa ba'diya ko ragi? Sannan wanda ya ƙara ya rage ya zai yi da sallatai? Ina so a rubuta muna a comment. Wa man nasiya sujudal qabli, hukunci na gaba in ji mai ahlari, duk wanda ya manci qabliya ta kama shi, ya kamata ya qabliya sai ya mance hatta sallama, har ya sallami sallatai, sajada in kana qariban, sai ya yi ta idan bai daɗe ba. Kana cikin sallah, afwan, kana cikin sallah sai qabliya ta kama ka. Mun faɗi misalan da qabliya kama, zai zo ya muna mayan nashi, amma yanzu ina son wayanda ke biyan mu na farko hankalin su ya kasance su san me ya ragewa cikin sallah. Ya za a yi mutum ya rage cikin sallah tai? Wanda ya rage sunna, muka yi ta ba da misali ta kama annabi, shi ma wata ya rage wata sunna cikin sallah ya yi qabliya. Mutum ne ya zo yana sallar azhar ko yana sallar la'asar ko yana sallar magariba ko yana sallar isha'i, bayan ya gama sallar raka'a biyu aka yi karatu bayyane an gama, ko aka yi karatu da sura an gama, to ya kamata a zamna sai a yi tahiya. An gama tahiya sai a koma tashi, sai a koma sallah, sai a koma raka'a biyu sai a sallame. To shi da ya raka'a biyu maimakon ya zamna sai ya mance, sai ya miƙe tsaye, shikenan sai ya koma ya wasu biyu ya zauna. Yanzu ya yi sallah ta ya rage wani abu, ba haka aka azahar ba. Azahar kan sai an zamna tahiya farko an yi sannan a koma zama, to shi sai ya rage ta farko, to shi sai a ce ya rage cikin sallah. In ya zo wanda yake cikin sallah zai yi qabliya. Ya kamata bayan ya gama tahiya ka hanyar ci ya sallame, sai ya koma Allahu akbar ya sujuda. In ya sujuda biyu ya koma tahiya inda malikiya sai ya sallame. To yanzu sai yammanci bayan ya gama tahiya ce kawai sai ya sallame a bitai, har ya haɗa ya ga subha ya astaghfirullah astaghfir, sai wani ce malam qabliya ta kama mu. A eh qabliya ta kama ban yi ba ko eh. To sai mai ahlari sai ya ce sai ya koma sai ya ba'diya, shikenan ta koma ba'diya. Amma fa in ba a daɗe ba, in kana qariban in kusa ne, wa in qala in yayi tsawo, aw kharaja min al masjidi ko kuma ya fita daga masallaci, batalar sujudu, wannan qabliyar ta ɓaci, wa tabdulu salatu, kuma sallah ta za ta ɓaci ma'ahu tare da ɓacewar qabliyar, in kana ala thalathi sunanin, idan sunnoni uku ya bari. Kaga yanzu kai ma ka zan faqihi, yanzu ka san kana iya rabewa. Ah, qabliya ta kama ni she satin da ya wuce, yanzu ni tuno ban yi qabliya ba.
Sai a tambaye ka qabliya baka yi lokacin ba da ka sallame, baka yi ba lokacin ba'diya, ga sati guda yau. Ce wallahi sati guda yau. Sai ya tambaye ka, sai ya ce da mi da mi ka bari cikin sallah? Sai ya ce ka san abin da ni bari cikin sallah? Na bar zaman tahiya ne da ni raka'a biyu, maimakon in zamna in tahiya sai ni mance ni tashi. Ce ka koro raka'a biyu ne, akwai sallar ka kawai zaka yi su. Sai ya ce maka a raka'a ta farko da ya kamata in bayyana sai ni asarta raka'a, kuma ni bar zaman tahiya da tahiya, kuma inda ya kamata in bayyana ni bayyana. Ce huɗu, ce a na baka da sallah, mai halar ya ce sallar ka ta ɓaci. Kaga Allah kalla dai yanzu kana iya analysis, kana iya tahlili, kai ma yanzu a sallah kana iyawa. Duk wannan karatun wani bai yi ba, kawai yake zuwa ce shi a gani ne. Kai awa zaka ga ka gani, me zaka gani? Komai baka gani wallahi. Ido biyu gare ka, guda qabliya guda ba'diya. In baka san qabliya da ba'diya, kaka koma ce mutane wai kai a ganin ka. A ganin ka me? Me kake gani a addini? Babu abin da ake gani, duk rubuce yake. Annabi yayi kaza, malamai sun ce kaza wajibi ne, kaza sunna ne, kaza mustahabbi ne. Amma ka zamana kana gani wannan zaɓen 2023 kana iya gani, babu matsala. Ina ganin kaza, ina ganin kudu, ina ganin zoning, ina ganin party kaza, wannan daban ne. Amma wannan ba ci a gani na. Yanzu ga ya kwata-kwata yadda mai ahalar ya rarrabe maka tsakanin kabliya da ba'adiya, da in an yi mi ake kabliya, in an yi mi ake ba'adiya, in an yi ragi da ƙari gaba ɗaya mi ake yi. Wanda kabliya ta kama yammance yaushe ne yana iya yin ba'adiyan nan take, yaushe ne in ta yi kaza, in sunna nawa ce ya bari cikin sallah ta ji kai da ka zama ɗan ƙaramin faƙihi, kana iya kai da kawo cikin harkar sallah gwargwado. Wa illa fala tabdul, in bai kai sunna uku ba to sallah ba ta ɓaci. Wa man nasiya sujudal ba'di, shi kuma wanda ya mance ba'diya, sajadahu walau ba'da amin, ko da bayan shekara ɗaya ne sai tuna a ran nan fa a waccan shekara ba'diya ta taɓa kama nin mance ban yi ba, kawai gana da alwala, Allahu akbar, Allahu akbar, shikenan kawai sai ka yi ba'diyarka, assalamu alaikum. Wani gani da ilimi ya ce Allah sarki, kaga wancan ba sujudu shukur ce yayi ba, ita sujudu shukur ai sujuda guda ce ake yi. Kaga wani cikin masallacin sujuda biyu, ba'adiyya ce in ka bincika ya manto ta ne shekara guda kila yanzu, ko kuma wata biyar kila shekaran jiya manto ba'adiyya. Mai ilimi kenan. Wani ya ce oh, kaga wani ya zo mana da wani abu cikin masallaci kawai sujuda biyu a sallame, idan taɓa ganin sujuda biyu a sallame, kai ba sallah kai ba. Sai a ce malam ba kai ahlari ba halan. In kai ahlari zaka gane cewa ai mai ahlari ya ce ana haka nan. Ba'adiyya ce yammanci tun watan Ramadana, lokacin abubuwa su yi zafi da azumi waye, badiya ta kama shi ya bacci. Ita ce yanzu ya gama biyan bashin da aka biya ta yi na ɗinkin sallah da ya tuno yanzu yake ta, ya halatta sai ya yi haka nan. Allah ya sa mun fahimta. Don haka yanzu tambaya ta zan maimaita ga masu biyan mu a Facebook, comment da nake so su yi. Na farko, shin me hukuncin yin sujudu sahawi? Na farko, me ake ce masa sujudu sahawi? Da me da me ne? Da sallar azhar ne da la'asar an haɗe su ake musu sujudu sahawi, ko kuma qabliya ne da ba'adiyya? Sai ka yi bayani sujudu sahawi da mi da mi ne ake musu sujudu sahawi. Na tambaya ta farko. Tambaya ta biyu, me hukuncin sujudu sahawi? Dole ne, farilla ce, sunna ce, mustahabbi ce, wajibi ce, makaruhi ce, ko halas ce kawai? Me hukuncinta? Mai ahlar ya gaya mana, mun karanta. Na biyu, sujuda qabli, me ake ce musu sujuda qabli? Sujuda biyu ne ake bayan an sallame ko kafin a sallame? A wani wuri ake yin su cikin sallah sujuda qabli? A raka'a farko ake yin su, ko a raka'a ta biyu, ko a raka'a ta tsakiya, ko a raka'a ta ƙarshe? Tambaya ta gaba, me ake ce musu sujudul ba'di? Sujudul ba'di bayan sallah ake yin su ko wata raka'a ake yin su? Sannan me ke sa a yi su? Ita ma qabliya me ke sa a yi ta? Sannan wanda ya rage yayi ƙari cikin sallah me zai yi? Sannan tambaya ta gaba, mutumin da qabliya ta kama shi sai ya mance, sai da ya ce assalamu alaikum ya gama sallah, ya zai yi? Idan sai da ya je gida sai gobe sai jibi ya tuna qabliya ta kama shi, kuma sunnoni uku ne suka rage mai, su ya rage cikin sallah, mai hukuncin sallah ta yi? In sunna guda ce ko sunna biyu ya bari, mai hukuncin sallah ta yi? Wannan tambayoyin nake so an sami. Wanda ya tambaya ta ƙarshe, wanda ya ba'diya ta kama cikin sallah sai ya mance bai yi ta ba sai bayan wata 7 da sati 2, shi kuma me zai yi? Zai yi ta ko kuma ya zai yi? A wannan karatun namu ne yau yake so a an sami ni. Anan za mu dakata ba sa ko wasu tambayoyi masu alaƙa ba wanda aka turo a shafin mu na Facebook. To menene tambayan?
Wai me ake karantawa cikin sujada qabli?
Ah, ga wata tambaya, me ake karantawa cikin sujudar qabliya da ba'diya? Abinda aka karantawa a cikin sujudar sallah, sujuda ce ita ma akan kauli mafi inganci.
Zube ne kawai, kaza da kaza da kaza. Muna karatu da yawa, amma yanzu a sujud qabla ba'di na ɗibi kaɗan a daddaka wannan. Ran Larba, ran wani ziran, ran Larba za mu dawo mu ci gaba insha Allahu a ƙarfe 9 zuwa 10, shi ma sai mu ci gaba, shi ma mu ƙara. To kuma sai wata Litinin, Litinin da Larba, in Allah ya hore mu ya ba mu aron lokaci, ya ba mu lafiya, ya ba mu dama da yadda tai ake za mu ci gaba, za mu dinga yi Litinin da Larba. Abinda muke roƙo, wannan abinda muke, Allah sa saboda Allah muke yi, mu da ke saurare, mu da ke karanta suwa da masu saurare, kai ya zan cewa kana yi don wata manfa. Yanzu misali ko cewar da nake, idan ka asirin ka zai tono gaba ga jama'a, ba wai don ka asirin ka ya tono gaba jama'a ba, kawai don ka gyara sallar ka kawai. Wani ya taba ce mini wala arba'un hadis nake so in, saboda kawai ku taba ni in jame guda kawai. So ba a yi don ka taba ka ka jame guda kawai, don kawai ka nuna ka sani, don ka nuna wannan. Kuma wannan abin yana yi ga waɗanda suke tasowa suna fara karatu. Ina da shekara 16 na tafi Madina. Da na tafi Madina sai na karanta wani hukunci ya burge ni. So ban taɓa sani ba sai lokacin, cewa idan liman na huɗubar Juma'a, idan liman ya zauna tsakanin, to ba a hana magana ba wannan wurin, ba a hana magana ba. Misali in liman na huɗuba da ya fara innal hamdalillah, to dole ka yi shiru, ko tsakuwa ba ka taɓawa, ko wasa da hularka ba za ka yi ba, za ka yi wasa da wayarka ba, ba za ka yi wasa da komai ba. In tsaya? To sai na kanta ashe zaman da liman ke tsakanin guda biyu, na kanta shi a Mulakhasul Fiqh na Sheikh Fauzan lokacin. Ashe zaman da liman ke yi tsakanin abu guda biyu, ashe ba ana iya magana. Haba. Ana liman na zauna masallacin Annabi tsakanin sai imana kusa garin magana, sai ci ana magana. So wata mutum yana da ƙananan shekaru, yana da yawan ilimi, wata yana yi sai ya gazance ƙwaƙwalwa ce yana zafi kawai, yana so kawai ya kaza. To babu kyau irin wannan, duka babu kyau, babu kyau irin wannan. In kai karatu ga manyan malamai za su koya maka ikhlasi, za su koya maka. Don haka babban abu da shi mai karantarwa da masu sauraron karatu duk kai don ka ɗauke ma kanka jahilci, don ka iya gyara sallar ka, ka samu kai sallah ta ƙwarai inda Allah ka samu ladarta, ba don kaza ba. Sannan wani abu na iya shigowa baya domin ka koyar da wani, domin ka isar balligu anni walau aya, amma dai sai ka fara riƙewa kai kayi amfani da shi, sannan ka baiwa wani. Wanda ya baiwa wani shi bai amfani da shi ba, bai yi amfani ba, kamar da Annabi ya siffanta masu ɗaukar karatu da shi. Akwai wanda shi bai riƙewa ya ba wani, akwai wanda kuma yana amfani da shi sannan ya koyar, wannan shi ya fi zama daidai. Don haka abin da muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mu, ya shafe cikin littattafan mu. Abinda ake buƙata a karatu shine muwafaka. Allah ya maka muwafaka, ya baka ikhlasi, ya zan cewa ka faɗa mutane dai mutum guda in ya shirya ta hannunka yafi a baka abubuwa da yawa, sai zan shine sanadiyar shiga aljanna ka, shine sanadiyar Allah ya yafe zunubanka. Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya yafe zunuban mu, ya rufe asirin mu, ya ɗaukaki darajojin mu. Allah ya yi muna ya sa mu mutu musulmi, ya sa mu mutu da imanin mu, ya yi muna maganin azabar kabari, ya yi muna maganin azabar wuta, ya sa mu inuwa shirar da babu inuwa sai tashi. Allah ya sa mu aljanna, ya muna maganin wuta. Wannan fitintunnun da suke a ƙasar mu, a jihar Sokoto, a jihar Zamfara, a jihar Niger, a jihar Katsina da wasu jihohin Arewa, yau in bancin Kwara babu wata jihar Arewa da bata cikin fitintunu na tashin hankali da rashin tsaro. To duk waɗannan jihohin muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.